Alhaji Ɗahiru Mai Gari wato wani mutum ne da aka yi daga cikin masu inkarin ɗariƙar Shehu Tijjani da faidar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda waɗancan lokutan har malami ne, lecturer a Bayero University, tun ma bata zamo university ba, tun ana diploma. Malamanmu duk kusan sun yi zamani da shi a Bayero, wanda shi Ɗahiru Mai Gari ya karɓi ɗariƙa har ya dangana kanshi da cewa ya ma yi tarbiyya, amma duka ba ya yi da gaskiya ba, ya ne don inkari, don ya gano menene a cikinta.
Duk bincike ne wannan.
Duk bincike ne. Wanda daga ƙarshe ma ya tashi takanat har ya je Senegal ya zauna shekara 2 yana bincike. A shekarun nan 2 da ya yi tare da Shehu Ibrahim ya yi su. Duk abin da ake yi ya gani. Daga ƙarshe sai ya nuna zai ma yi littafi a kan ɗariƙa don wannan littafi ya zamo masa majistera. Wanda yana ganin cewa zai iya masters a kan shi. Ya je duk ya ɓata wannan lokacin nashi na shekara 2 yana bincike. To da ya zo sai ya rubuta littafi wanda ake ce ma Shehu Ibrahim As-Sengali.
To Sharif, kamar an ce shi ɗan leƙen asiri ne, so yake yayi ɓatanci.
To duka abun da ya tafi yi shine ya kai shi har Senegal don neman binciken yadda zai samu wata illa ta ɗariƙa.
To a cikin wannan littafin nasa ya rubuta wani abu da ya zama aibi na saɓa shari'a ko umarnin manzon
A cikin wannan littafin nasa da ya tashi, wato sai ya zamana Allah ya sa masa wata ilhama. Duk nukuɗar da ya ɗauko na bayanin ɗariƙa da abun da ya gani zai ba da tarihi mai kyau. Ya ba da tarihi mai kyau da ittifaƙan daga farkon littafin zuwa ƙarshen shi. Babu nukuɗa da ya ɗauko wanda ya ba da tarihi zai ba da shi yanda yake. To a wurin sharhinsa ne nashi na kanshi Sai ya sa ɓatan shi, ya sa nashi ra'ayi.
Sai ya sa ɓatancinsa.
Amma hatta Sirrul Akbar ya kawo ta yanda take da kyau, da dukkan kwafi-kwafi na Zaria da na gidan Shehu Malam Tijjani da na gidan Shehu Abdulkadir Zaria da bugun Senegal da bugun Mauritania, duka ya kawo su daidai. Har ma saboda ya haddace su, duk inda yake da aka samu bambancin wata nukuɗa sai ya faɗa. Har ya gama littafin. Bayan ya gama ya kai ma Larabawa su waɗanda yake ganin za su iya su girmama shi, su ba shi abun da yake so na majistera. To da ƙarshe ma sai suka ce to wannan ai yabon Shehu yayi, yabon ɗariƙa yayi, yabon faida yayi. Sai ma littafin ya zama mana alheri, wanda bai iya research ya je ya nemo abubuwan bincike a ɗariƙa, to ya duba shi a Sheikh Ibrahim As-Sangali zai samu. Kuma sai littafin ya zama mana malamanmu suka ce kowa ma ya saya, domin ciki akwai tarihi na gaskiya tun daga ɗariƙar Shehu Tijjani da faidar Shehu Ibrahim. To wannan shine Ɗahiru Mai Gari, wanda daga ƙarshe sai da ma ya zo yana tsoron malaman ɗariƙa saboda ya san sun fi shi karatu, sun fi shi ilimi. Wanda kuma daga ƙarshe bai yi gamawa mai kyau ba. Wanda ittifaƙan duk wanda ya san yadda Ɗahiru Mai Gari bar duniya ya san ba a yi arziki ba. To wannan shine takaitan takaita akan Ɗahiru Mai Gari, domin malamanmu sun zauna da shi a Bayero University tun waɗancan lokuta.
Malaman ku sun zauna da shi?
Sun zauna da shi a Bayero University, har yakan ɗauke su wasu kwasa-kwasai. Har sai da ya kai yana tsoron su, idan ya zo zai yi larabci yana tsoron yadda zai faɗa, har sai da ya kai in ya shigo aji yana cewa a cire mishi wani, a cire mishi wani.
Saboda su dama already sun yi karatu, wannan kwali ne kawai aka je nema.
Yana ganin cewa za su tuƙe shi. Lalle wannan shine Ɗahiru Mai Gari.
Wato Sharif, wannan tarihi da kaɗan bamu na Alhaji Ɗahiru Mai Gari, wato kaman wani darasi ne gare mu.
Gaskiya.
Idan mutum zai ɗauki wannan shekaru, shekararsa nawa a ɗariƙa?
Ya kusa shekara 7 yana binciken ɗariƙa.
Subhanallah.
Amma har Tarbiyya shekara 2 shine zauna a Senegal.
har tarbiyya an ce yayi.
Shekaran shi 2 a can.
Kuma sai zo ya littafi bai ce ba a sallah ba.
Bai ce bai rubuta ba.
Bai ce ba a azumi ba.
Duk yana ba da tarihin yadda ya zauna da Shehu, aka yi azumi, aka yi sallah, aka yi wazifa, duk ya baya a cikin littafin nan.
To ƴan uwa, gaskiya wannan Tarihi da muka ji na Alhaji Ɗahiru Mai Gari ya ishe mu hujja, ya ishe mu uzuri. Kun ji lokacin da ya ɓata yana bincike kan ya nemo aibin Shehu Ibrahim da fairarsa, amma bai samu ba. To idan kuwa da akwai wani abu da ake ɓoyewa, Sharif, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Tunda shi ya tarbiyyar yayi.
Har tarbiyya yayi.
Da a ce wani shirme ne ake yi a ciki, to shi zai zo ya fara rubuta shi.
Sosai kuwa.
Sadaka Allah ya sa 'yan uwanmu su gyara abin da ya sa muke ta nasiha dan a gyara.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake Sharif.
Shi kullum mai da'awa so yake ga an gyara, ba so yake ga mutane sun halaka ba. A Sharif, ai sallama da masu
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ma salam.
Allah.